Wato jama'a, idan ka tsaya ka dubi daƙiƙan 'yan midiya waɗanda suka zagi Garba Mai Dawa daga shekaran jiya zuwa yau, idan ka tsaya ka duba a ƙarshen bidiyon su, musamman Kanura, a farkon bidiyon su ko ƙarshen bidiyon su, kun san me suke cewa? Sai kaga sun ce ai kai ba ɗan Maiduguri bane. Kai dai wannan kishin da wannan dafin na kabilanci ba, ashe har yanzu yana nan bai ƙare ba. Shi yasa rikicin Maiduguri din ba zai taɓa ƙarewa ba, kuma ba za su taɓa fitowa su faɗi gaskiya ba, ko da ku za su sun yadda, kai sun yadda su mutu su ƙare a cikin masifa, a cikin bala'i, in dai har za su fito su ce wai nasu ya gaza ko kuma ya kasa. Kuma wannan abin shi ya hana Maiduguri ta ci gaba wallahi. Ana maganar ƙasa kuma ni abin da yake ban mamaki, duk ɗan Maiduguri idan ya tashi ba da misalin shi, ba za ka taɓa ji ya ɗauko local government ko kuma ya ɗauko wasu ƙauyuka ko kuma wani garuruwa ba, a sai dai ka ji ya ɗauko ƙwaryar Maiduguri. Kuma ƙwaryar Maiduguri ma, maimakon ya baka misali da cewa an buɗe kamfani kaza, ma'aikata suna aiki kaza, an raba nafe kaza, an sauƙaƙa kaza, kowa yana samun kaza, aiki ya wadata, a'a, sai dai ka ji ya ce ma ana mana fly over, ana mana titi. Dan girman Allah ka ji wani jahilci. Ana cin titi ne? Ana cin fly over ne? Ko kuma ana, ba za ka taɓa jin dai wani abin da talaka zai gina rayuwarsa ba, sai dai kawai abin da za a zo a ce eh, Maiduguri tana da kyau. Ba dole kowa ya fita ba. Kuma ina so in gaya muku cewa idan kuna so ƙasar ku ta ci gaba, Maiduguri ta ci gaba, dole sai kun cire irin wannan bambance bambancen. Abin da yasa Kano ta ci gaba, wallahi azim, ba komai bane, Kano ba ta da kabilanci. Kano in kai Kanuri ne, mun ga Kanuri ya zo ya yi gwamna a Kano, mun ga Babur ya zo ya yi gwamna a Kano. Kai, akwai yarurruka da dama idan suka zo gabaki ɗaya. Mun ga Fulatani ya zo ya yi gwamna a Kano. Kuma idan ka zo gwamna ɗin nan, dole ne saboda wannan rashin kabilancin zaka samu in suka tashi aiki, kowa ƙoƙarin shi ya baza capacity na aiki. Kuma idan kai ba daidai ba, sai an zo an gaya maka. Idan ba Kano ba su da kabilanci ba, me ya kawo Babur? Me ya kawo Babur wanda ka taba ganin Babur yayi gwamna a Maiduguri? Ka taba ganin? Na san dai su ne na biyu a Maiduguri. Ka taba gani? Kuna ganin mun manta abin da aka yi wa Indimi ne akan fitowarsa gwamna? Ka taba gani? Barantana abokan ciyaman, kamsila, waye da waye, duka sai su ya su. Shi yasa duk wani masifa ba za ka taba ganin suna faɗa ba. Idan ka dawo cikin ƙwaryar Maiduguri, su 'yan midiyan ma maimakon su ka wai kun taba ganin birni ya rayu babu ƙauye? Kun taba gani? Duk wani alfaharin birni da kuke ganin, abin da ake fito da shi da ƙauyuka ne. To Maiduguri babu ƙauyuka. Ana nan an zo an tirsasa mutane, an fitar da su, an kai su ƙauye, sai bin su ake ana kashewa. Yanzu baka isa ka daga Damasak baka isa ka yi tafiyar kilomita 10 ba sai ka da yan Boko Haram sun zagaye garin, kana fita za su kashe ka. Haka idan ka je Gajiram, haka idan ka je Gajigarna, ka je Kukawa ka gani, kullun Kuka sai an kawo mata atar. Ka je Baga ko ka je Doron Baga, wa'annan masu kamun kifin yankan rago suke musu a kullun, a kullun. Amma ba za ka taɓa ganin ɗan midiyan Maiduguri ya fito ya faɗa ba. A kullun kisa ake yi, ya mafi na Zamfara. Amma saboda baƙin ciki da kishi ba sa so a ce gwamnan su ya kasa. To wallahi sai mun faɗa, wallahi sai mun faɗa. Babu inda ake kasa mutane, ake mai da mutane baya irin Maiduguri. Wai ku in ba ma jahilci da daƙiƙanci irin na Maiduguri ba, ku da Allah ya muku baiwa biyu, ga ku da kuke da mataimakin gwamna, mataimakin shugaban ƙasa, ga gwamna, amma a ce har Maiduguri har yanzu jiya yau, kun san me ake nufi da mataimakin shugaban ƙasa? Duk wani bayanan shi ba za ka taɓa ji ya kawo jiharsa ba a ciki, sai dai ya ja baki ya shiru. Wannan damar da Kashim ya samu, da a ce dan kudu ne, na rantse da Allah ba maganar Boko Haram a yanzu. Har yanzu ba za mu taɓa ganin wani jirgi mara matuki ko kuma tauraron ɗan adam yana haska inda yan Boko Haram suke a jeji ba. Kuma alhalin gabaki ɗaya su ne sun zo sun ba su makamai, sun murfar da mutane, an zo an binne mutane, ana cewa a samu lafiya. Shekara 15 ana cikin masifa. Ba dole kowa ya tafi ba. In kai ka ci gaba, sai dai a ce ka ɗauki bindiga, a je a baka bindiga boshi, a haɗa ka da ɗan Boko Haram, ya je ya kashe ka a banza, ya zo ya kashe ka a banza. Yanzu ga Malam Fatori nan, ko kuma in ce Abadan da aka mai da mutane, har gobe zuwa suke suna yanka mutane a cikin Malam Fatori da Abadan. Idan suka ce mutanen za su fita, kuma sai sojoji su hana su fita. An je an ajiye sojoji a bakin bodar Nijar, kana zuwa sai dai ka dawo, amma cikin dare za a zo a yanka ka. Duk sauran garuruwan da aka mai da mutane abin da ake yi kenan. Amma zunzurutun bala'i da masifa da kabilanci kun zo ba kwa faɗa, sai dai ku ja baki ku shiru, ku ce gwamnan ku mai adalci ne. Adalcin gidan dare mana da kwalleya bacci bara ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kira ai min partagen bidiyo, ai liking ɗin bidiyon nan, hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa kuma yana sa duk bidiyo muka azo ka gan shi. Na farko ina kira ga talakan Nijar, kada ka taɓa bari a ƙware ka talaka. Kada ka taɓa bari a ƙware ka. Akwai wani abu idan ka bari aka yi shi kana gani an ƙware ka. Yau na farko za ni magana akan in dai talakawa kun diba kun gani a farko lokacin da aka yi kurta a Nijar. Magani dai wanga magani an hana ya shigo ƙasar mu. Yau alhamdulillah ga izin na magani an buɗa mana a Nijar. Ana kira duk wani magani na likita, Duk wani magani wanda aka ba mutum ya sha ya lafiya, ana yi mana shi a Nijar.
Lalle suna nan suna Suna nan suna yin bakin abin da suke Shi yasa nace mun kawo musu gudunmuwa.
Da haka sai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma wa'annan shugabanni. Na farko, duk wani abin da kun san na tattalin arzikin ƙasar mu Nijar, gwamnatin Nijar ta maida shi naku 'yan ƙasa.
Wani sabon inji kun gani tare da mu, wani
Ba na bane, ba naka ba, ba namu ne mu duka 'yan ƙasa.
mashin da muka kawo musu.
Kamar mai da jinariya ya farko ga wasu na take suna exploitation jinariyan mu, abin da suka ba mu su hidda nasu rabo.
Da ake Kun san
Yau ta komo ta ƙasa, sai abin da ƙasa ta ce shine za a yi.
Ruwa kun san nauyi gare Ya kamata a ce ƙasa zamanto babban arziki
Usine namu na uranium wanda Turawa, in ka tambayi wani ɗan Nijar couleur kin uranium bai taɓa sani.
ce ruwa ma sai mun tai wani waje kawo Ruwa ne da aka yi ma masu
Kuma a Nijar, cikin duniya, Nijar ita ce ta huɗu ga uranium. Amma duk da haka sai a kiraye muna dernier de la planète, mu ne na ƙarshe wajen talauci a duniya.
Ya kamata wannan kwaskwariman da aka yi ma ruwan nan
Yanzu yau da wannan gwamnatin ta zo ta yi tsaye ta ce kuma insha Allah sai an ce mun, in ba a ce mun na farko ba sai mun zo tsaka.
wasu ruwa bane, ruwan ƙasa ne. Kuma muna da su. To ya kamata
Yanzu yau shine yasa kaka ga aka yi har kowa, duk wani wanda ba ƙasa a gaban shi ba, billahi lazi na haka ce muku, duk wanda ka ga wannan gwamnati yake gaba da ita, wallahi ba ƙasa yake so, akwai wani abin da aka gaba gare shi, ko wani yake ko kuma wani nashi ya rabu da wurin da suka ci.
Ana yin shi. Sabon mashin. Mashin ce ta ƙwarai.
To don haka 'yan uwa, mu aje wannan abun, mu sa ƙasa gaba. Kar ka yi tsammanin in ka yi shunka kai wa wannan gwamnatin goyon baya, naka rabo ba za ka same shi ba. In baka samu ba, lokacin ka na zuwa ko kuma lokacin ɗanka na zuwa. Yau in kamata dinu tudan, idan ka yi adalci, radda wani naka ya zo ba in ba ka yi adalci ba, radda wani naka ya zo ba a yi adalci ba, wallahi za ka ga an yi maka.
Da harkar su siyo na yara.
Da haka yan uwa, duk wanda ya zo mu masa adalci, mu sa ƙasa gaba, mu sa shi gaba, duk inda hanyar da zai yi ta gyara ƙasa ta, to mu yi mai goyon baya. Yau ba abin da ya wuce ƙasar mu. Ina kira kullum, wallahi mu talaka, wallahi mu so ƙasar mu, kada mu saurari waɗannan masu kuwace kuwacen su. Wallahi waɗangar suka ce mana ƙasa suke so, wallahi musu goyon baya. Idan ba mu yi haka, wallahi za mu babba hasara. Allah ya tsare.
Su tabbatar da maganin da ya shigo ko kuma maganin da aka yi nan cikin ƙasa magani na gaske.
Ku diba ku gani yan uwa, wagga ƙungiya ta ta magistrat da aka ce minista Ali Dauda, farko Allah ya mai albarka. Muna ganin lahin shi can farko, wallahi muna ta ganin lahin shi, amma yanzu wallahi mun ga inda lahin ya sa gaba.
zai cuta mana
Muna kira Ali Dauda, Allah ubangiji ya mai albarka. A cikin maganganun siyasa, 'yan Nijar sun gano wasu abubuwa da yawa. Ni yau a ni daucinka na so a ce magistrat namu na Nijar, bai kamata a ce a wannan wurin kun samu matsala da gwamnati ba akan wannan abin. Zai iya ya kawo maku wani rashin so ga 'yan ƙasar ku. Saboda me yasa nace haka nan? Yau Nijar 90% musulmi muke. A ce yau an dibi cewa wai akan wasu 'yan mata sun yi auren jinsi, an yanka musu shari'a, a ce wannan an samu wanda ya tadda wannan shari'a ya ce ba ba a sake su a wurin. Gaskiya ki Allah, ba shari'a na ba mu san article ɗin da ya karanta ya ce wannan abun ba, ban sani ba, dan ban san shari'a ba gaskiya. Amma kaɗan da an yi irar ni an ce ana barin halal ko dan kumya, ana ruhe tutu a ci abinci. Ya kamata a ce ko da ba a yi masu ko da dai akan matsayin Niger, matsayin ƙasar musulmi, ya kamata a ce wannan ko da ba a yi masu gaskiya ba, a ce an bar wannan shari'ar, saboda a dibi intérêt kin musulunci, kuma a dibi wa'annan 'yan matan ƙaƙa suke ga musulunci. Don haka duk ƙasar duniya wadda a ƙasar musulmi ta ji wannan abun, za ta tir da Allah wadda akan waɗannan waɗanda sun kai wannan kara aiki. Don haka muka kira ga cewa ya kamata ko da akwai wata ajiyayya tsakaninsu da gwamnatin Nijar, su yi haƙuri har zuwa wani laihi na gaba wanda ba wannan ba. Wannan irin laihin zai kawo muku rashin goyon baya, zai kawo muku ja da bayan goyon bayan 'yan Nijar gare ku, magistrat na Nijar. Da haka mu kira na gare mu, ba shari'a ba mu santa ba. Muna kira na gare ku, Allah Ubangiji ya sa ku sa ƙasa gaba. Allah Ubangiji, duk wani intérêt wanda ya zan ɗan adam intérêt ke shi na zai dibi ya aje ya sa ƙasa gaba, sannan bayan ƙasa sai intérêt kin. Ya kamata mu sa ƙasar mu gaba, ita ce ta farko. Duk wallahi idan muka rasa ƙasa, to komi gare ka wallahi baka da. Kana gani ɗan kaza ce ba abinci ba sai wurin tsaya ka ci shi, ba wai ya samu abincin ba, sai inda zai tsaya ci shi na aiki. To shine ya kamata mu diba. In kana da ƙasar ka, ko lahi ko mi talaucin ka, in dai ƙasar ka kake zamne, kana cikin gidanka, alhamdulillah, dole a ce ma ɗan Nijar. Amma wallahi in ka tara duniya, in dai kana ƙasar waje, wallahi sunan ka étranger. Da haka 'yan ƙasa ya kamata mu sa ƙasa gaba, mu sa waɗannan shugabannu masu goyon baya, mu masu addu'a, kuma Allah Ubangiji ya zaɓa musu mahi alheri wanda ya zan shine alherin ƙasar mu. Assalamu alaikum.
Nan kuma Iran ce, 'yan sandan Iran ne suka kama wasu mutane mutum 80, manyan dilolin mayagun ƙwayoyi, manyan diloli, manyan diloli, gang ne guda. A yanzu in ka kalli wani abu, wannan abu harin da suka kai wa Iran ba daɗi, an kashe jagorori, amma ta wata fuska wallahi ya zama mata alkhairi. Da duk irin waɗannan abubuwan sun mata nisa, tana ta ƙoƙari dai, amma sun shige, sun saje a cikin mutane, sun yi bulun bukwai. Yanzu gashi nan da na 'yar ƙasar nata da na ƙasashen waje da na buɗe yawon buɗe ido duka kabawa take. Duk wata banna Allah ya kamata sanin tana da tsaftace ƙasar ta. Sannan uwa uba gano hakan da ce ta ƙara gyara ita kanta majalisar tsaron ƙasar tata. Wannan ba ƙaramin ci baya ba ne ga ƙasashen yamma.
Domin duk wata harkar ɗan leƙen asiri da suka zuba, kana ji ana cewa akwai wanda aka zuba shekarar su 10 suna aiki, akwai masu shekara 15, akwai masu shekara 20, duka Mossad suke wa aiki. Kowane sassa an zuba su, ba wani sassa da babu su. To kuma gashi nan kullun Iran kamawa take. Jiya ma an ce an kama mutum 20, zakulo su take na ƙasar na wajen, na ƙasar na wajen. To wannan yayi kuma wannan da kuka gani ba ƙaramin masifa da bala'i ba ne ga ƙasashen yamma, saboda wannan ce hanyar da suka ajiye ta ƙarshe da za su tarwatsa ƙasar. To ita ma an yi maganin ta. Abin da dai ba sa so shi za su zo su faɗa na ƙirji ma namiji da namiji na maza, shine abin da ba za su iya yi da Iran din ba, kuma ya zama musu dole su. Kuma su Allah ya jefe su, ya tsine musu, ya la'ance su, ya daidaita su, ba su taba zama ba tare da rigima ba da musifa ba. Sun rantse buƙatar su sai ta biya, sai sun mallaki duniya, sun zama sun maida wa mutane shedan abun bauta. Ita ko kuma sun san in dai Iran na nan ba su isa ba, in dai Iran na nan ba su isa ba. Da haka dole ba buƙatar su ba ta biya ba sai babu Iran. Ita kuma Iran Allah ya kafa ta, ya tsare ta, dan haka ita ma sai ta ga bayan sa, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A nan rahoto ne mai sosa zukata, mai sosa jiki. Al'umma, Benjamin Netanyahu sai murna ike yi. Ƙasashen yamma sun ba shi goyon baya, da wasu ƙasashe na musulmai 'yan uwanmu sun ba shi goyon baya domin ya yaƙi ƙasar Labana, domin i ragargaza ƙasar Labana, i tarwatsa ta, domin kai 'yan uwanmu su ji daɗin walwala, su ji daɗin ni'ima, su ji daɗin ƙasa. Kamar yadda suka yi wa Falasɗinawa, kuma har yanzu ana ci gaba da ɗaure musu gindin su kashe al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba. Tun da ake tarihin duniya babu wani irin rashin imani da rashin adalci da aka yi a duniya irin 'yan uwanmu Falasɗinawa da aka karkashe su. Dubunnai sun kai 100,000 lissafa za a yi lissafi na gaskiya. Banda wanda suka jikkata, su ma sun fi 100,000 in lissafi na gaskiya za a yi, a fito a yi ƙididdiga ta gaskiya. Amma duk da haka ɗaure mai gindi ake yi. Ina daɗa kashe al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba, shi kuma ina daɗa dariya, ina daɗa murna an ba shi goyon baya i kashe wanda ba su ji ba ba su gani ba. Al'ummar musulmai, ƙalubale ku. Dududu rashin haɗin kanmu shi i cutar da mu. Duk da na san TikTok ba za su bari wannan bidiyon ya tafi ba. Bidiyo da dama a yaushe ne bidiyo sai kun riƙe shi. Ku sani yan uwa, dukkanin wani yare da kuka sani na duniya ba yaren da TikTok ba sa ji. In sai ga dama duk wata ɓoyuwa da kake yi, kana wani kwane-kwane, in sai ga dama rahoton da ka buga sai su yi translation ɗinsa a yarenka, kana yi translation ɗin yana fitowa kuma su buga da rahoton ya fita. Duk wani yare suna ji. Shi sa ni har gobe, tun wata 5 baya da ya wuce TikTok ya riga ya fita daga raina, har yanzu target ɗinsu nake yi. Wannan account ɗin in suka riga suka yi blocking ɗinsa, suka yi rejected ɗinsa, to gaba ɗaya na daina TikTok. Har yanzu TikTok gaba ɗaya a koda yaushe ya riga ya fita daga raina. A koda yaushe in na zo yin sa ya fita daga raina, ba na jin yana raina har abada. In dai za su rufe wannan account ɗin, to ɗaya account ɗin ma ƙaramin shi kansa zan sa mal lock out, shi kansa na daina gani gaba ɗaya, na daina yin TikTok, saboda daman sun riga sun wasu harkokina gaba ɗaya da dama sun riga sun yi min losing ɗinsu. A koda yaushe ba na iya su akan wannan TikTok ɗin. Gashi kuma in na yi ba nasara suna riƙewa, ba za mu faɗa ƴan uwanmu gaskiya ba, ba za mu faɗa musu abin da yake faruwa ba, sai su riƙe bidiyo ɗin ya ƙi tafiya na Gabas ta Tsakiya. In aka ce Labana, in aka ce Falasɗina, musamman Syria, sai su hana bidiyon, ko kuma aka ce Benjamin Netanyahu yi wani ta'addanci, ba za su bari ya tafi ba. Haka suke yi TikTok a wannan account ɗin. Jama'a, sai dai ku haƙuri, har yanzu a target ɗinsu nake. Duk sanda suka rufe wannan, to na daina yin TikTok har abada. In dai kuka gane TikTok, to wannan account ɗin shine account ɗin da zan yi TikTok har duniya ta. Amma in dai suka rufe shi, ba zan yi TikTok ba. Ya ƴan uwanmu ana yi musu kisan ƙare dangi, kisan kiyashi, kisan rashin imani, ba za mu ga ƴan uwanmu domin su taimaka da addu'a ba, sai ku riƙe bidiyon kwana shi tafiya. Wannan mutumin dariya ike ina munna saboda an ba shi goyon baya i kashe wanda ba su ji ba ba su gani ba, 'yan jinjiraye, ƙananan yara, mata da maza. Dukkanin Falasɗini ilahiranta ku duba ku gani. Ba inda ba su ragargaza ba, gidaje, masallatai, kasuwanni, kamfanunuwa, duk kuma ba wanda ya kama shi har yanzu, babu abin da aka yi ba. Amma TikTok ba za su bari mu yada abu. Mu fa ilimin addinin mu fa shine rayuwar mu, ku sani TikTok.
Addinin mu shine rayuwar mu, ba mu da wani abu wanda ya wuce rayuwar mu addinin mu wallahi. Dan da shi muke dogara, da shi muke yin lissafin komai, da shi muke yin komai na rayuwar mu. Duk abin da ya saba addinin mu, to zami ƙarfin cewa mu ga mun kula, mun yi daidai da abin da addinin mu ya zo daidai gwargwado. Ku duba abin takaici, su ce ba za mu sa bidiyo wanda ake nuna yaƙe-yaƙen ba, su ce ba za mu nuna bidiyo ɗin da 'yan Isra'ila ba, yara 'yan ƙanana suke zuwa su dinga faffasa abinci a kan titina wanda za a shiga wa da Falasɗina, su sauke motar, su farfasa tayan motar, su ce ba za mu nuna ba, su ce ba za mu nuna makamai ba. Duk mun riga mun ɗauki wannan, amma kuma duk da haka ba za su ƙyale bidiyo ɗin mai tafi ba, 'yan uwanmu su ji halin da ake ciki domin a yi addu'a ba. Dan me? Ko wani bidiyon ma kawo na addinin mu, ba za su bari bidiyon nan ba, sai su riƙe sai su bar ɗan kaɗan i dinga tafiya. Kun fita da karaina. Gashi nan duniya ta ci gaba, social media kala kala, gashi nan social media kala kala ta ci gaba, wanda tarere ka da ban girma za a dinga yi ma in ka shigo, ga su nan da dama. Shi yasa har gobe ni yanzu babu wani abin da zai sa ni in so TikTok in ji ina son sa a cikin zuciyarsa daidai a cikin zuciyata daidai sakan ɗaya. Wata 5 zuwa yau ɗin nan, a koda yaushe in kuka rufe shi, na daina TikTok har abada. Kuna ban takaici. Ga mutane nan da dama za a gani a account ɗinsu ya ƙi kan ma da kuma ta'addancin da ake a duniya shi suke nuna, amma mu ku riƙe mu, ku hana mu tafiya, ku hana mu walwala, kuma duk da haka mu bi ku, amma duk da haka ba za ku saki bidiyon mu ba, yan uwan mu su taimaka mana da addu'a ba, zaluntar mu da ake yi a duniya ba.
Isra'ila ta ce za ta kashe Ayatullahi Khamenei kamar yadda ta kashe Saddam Hussein. Ku saurara kyau ku ji daga bakin ministan tsaron su Israel Katz. Ya ce a shirye suke kowane lokaci da su ma Ayatullahi Khomeini, wato jagoran juyin juya hali kuma supreme leader na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda ya ce za su mai irin kisan gillan da suka masa Saddam Hussein idan har ya ci gaba da masu taurin kai a halin yanzu. Wannan ya biyo bayan dai ci gaba da matsin lambar da ake samu, inda su kansu ƙasar Jamhuriyar Musulunci sun ce a shirye suke domin tunkara kowace irin barazana daga ƙasashen duniya, musamman ƙasashen Yahudawa da kuma Amerika. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin shi ministan tsaron na ƙasar Yahudawa Israel Katz, domin ku ji waƙa bakin mai tahi daɗi. Ku saurara da kyau ku ji daga bakin shi.
אני מזהיר את הדיקטטור האיראני מהמשך ביצוע פשעי מלחמה וירי טילים לעבר אזרחי ישראל. כדאי שיזכור מה עלה בגורלו של הדיקטטור במדינה השכנה לאיראן שהלך בדרך הזאת נגד מדינת ישראל. אנחנו נמשיך גם היום לפעול נגד יעדי משטר ויעדים צבאיים בטהרן, כפי שעשינו אתמול מול רשות